Tabbas ana muzuru ana shawo zakaran da Allah ya nufa da cara sai yayi. Allah ke bada mulki ga wanda ya so a lokacin da ya so. Muhammadu Bello Matawallen Maradun, gwamnan jihar Zamfara, na da kyakkyawan kuduri wajen ganin an samu dawwammamen zaman lafiya, karuwar arziki da kwanciyar hankali a jihar Zamfara da Najeriya. Ba za mu yi kasa a gwiwa ba wajen sanar da ku, warware muku zare da abawa, musamman a game da kyawawan aikace-aikace irin na gwamnatinsa. Don ku yana da kishin al'ummarsa ta jihar Zamfara. Wai shin menene mulki? Mulki yi wa al'umma da ƙasa hidima shine mulki. Mu ci gaba da ba gwamnatin Muhammadu Bello Matawallen Maradun goyon baya domin ta ci gaba da inganta rayuwar al'umma. Kar ku manta, za mu ci gaba da bayyana muku aikace-aikacen gwamnatin Muhammadu Bello Matawallen Maradun, tun daga abin da ya shafi tsaro, asibitoci, hanyoyi da sauran ababen more rayuwa. Tafiya da gwaninka akwai daɗi. A kasa a tsare, in ji ɗan kolin ƙauye, domin jin irin abubuwan da za mu kawo muku na kyawawan manufofinsa.
Kai ne ɗaya tilo da ba za a kuma ba. Kai ne ɗaya tilo da ba za a kuma ba.
Tabbas ana muzuru ana shawo zakaran da Allah ya nufa da cara sai yayi. Allah ke bada mulki ga wanda ya so a lokacin da ya so. Muhammadu Bello Matawallen Maradun, gwamnan jihar Zamfara, na da kyakkyawan kuduri wajen ganin an samu dawwammamen zaman lafiya, karuwar arziki da kwanciyar hankali a jihar Zamfara da Najeriya. Ba za mu yi kasa a gwiwa ba wajen sanar da ku, warware muku zare da abawa, musamman a game da kyawawan aikace-aikace irin na gwamnatinsa. Don ku yana da kishin al'ummarsa ta jihar Zamfara. Wai shin menene mulki? Mulki yi wa al'umma da ƙasa hidima shine mulki. Mu ci gaba da ba gwamnatin Muhammadu Bello Matawallen Maradun goyon baya domin ta ci gaba da inganta rayuwar al'umma. Kar ku manta, za mu ci gaba da bayyana muku aikace-aikacen gwamnatin Muhammadu Bello Matawallen Maradun, tun daga abin da ya shafi tsaro, asibitoci, hanyoyi da sauran ababen more rayuwa. Tafiya da gwaninka akwai daɗi. A kasa a tsare, in ji ɗan kolin ƙauye, domin jin irin abubuwan da za mu kawo muku na kyawawan manufofinsa.
Kai ne ɗaya tilo da ba za a kuma ba. Kai ne ɗaya tilo da ba za a kuma ba.
Tabbas ana muzuru ana shawo zakaran da Allah ya nufa da cara sai yayi. Allah ke.